Tabbata ga Allah subhanahu wata'ala akan falalarsa da kyautatawarsa. Ina gode ma Allah subhanahu wata'ala da dacewa. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a ba da amana, kuma ya yi hani daga yaudara, ya yi hani daga yaudara, daga amana tsakaninka da ɗan adam ko tsakaninka da mahalicci. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukan da muke aikata ma kanmu. Babu shakka mutumin da Allah ya shirya suwa ya aza shi ga tafarki na ƙwarai, ingantaccen tafarki, ba za ka samu wanda zai batar da shi ba, wanda kuma Allah a cikin amincewarsa da yardarsa bai kaddarce shi da shari'a ba, ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba. Na shi da ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Na shi da manzon rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, ina wasiya da ni karan kaina da ku cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ku sani ya ku bayan Allah, kowane bawa ɗan adam, kowane bawa ɗan adam fa huwa muhammilu bil amana, yana ɗauke da amana. Kowane mutum a doron duniyan nan yana ɗauke da amanoni, ba ma amana guda ba, amanoni. Amana tsakaninka da Allah ne, amana tsakaninka da mutane ne, da sauran abin da ya ratayu a kanka. Amanan na fima bainahu wa bainallah, na abin da ya shafi tsakanin bawa da Allah, da kuma abin da ya shafi bawa da shugabannin shi, da abin da ya shafi bawa da kuma sauran bayin Allah mutane. Kowanne mu ya kasance amintacce ga amanar da a tsakanin shi da Allah, ya zama amintacce da amanar tsakaninka da mutane. Mu kiyaye akan amanonin da suke akan kawunanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah ya amuru, Allah yana umarni an tu'addul amanati, a ba da amanoni wa'inda suke ga kan bayansa. Allah yana umarni cewa ka bayar da amanan da Allah ya ɗora maka a kanka, ka bayar da amanan nan zuwa ga masu amana gare ka. Amana tana da yawa ya ku bayan Allah, sannan kuma amana tana da nauyi ƙwarai da gaske ga bawa. Amana ba abin da ake wasa da ita ba ne, amana ba abin da ake wulaƙanci da ita ba ne, kuma amana ba abin da za a yaudara bace. Amana ta tsakaninka da Allah ce, ko amana ta tsakaninka da mutane, ko amana tsakaninka da iyalanka da matanka da sauran waɗanda suke da haƙƙi a kanka. To tana da girma kuma tana da nauyi a wurin Allah. Sannan amana tana da hisabi ranar alƙiyama, ba haka kawai Allah ya sake ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce to ku bayan Allah ku kiyaye akan amanoni da a tsakaninku, ku bayar da ita kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku. Kamar yadda Allah ce, ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasul, kar ku yaudare Allah, ku yaudare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yaudare Allah, ya kai bawan Allah. Allah ya halice ka don ka bauta mishi. Kar ibadar da ya umarce ka kai, ka yaudare shi, ka sarrafa ta ka inda bai ce ka yi ta ba. Ko ka yaudare Allah, ka faɗi abin da bai ce ka faɗa ba. Ko ka yaudare Allah, ka aikata abin da bai ce ka aikata ba. Ko ka yaudare Allah, ka yi banza da addinin da ya turo ka a kan shi. Haka ma manzo sallallahu alaihi wasallama, kar ka yaudare shi. Ya karantar da kai, ya aza ka akan tafarki, sai ka saki wannan hanya ka kama wanda ranka yake so, ko ka kama wanda kake so yake a kanta, ba daidai da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ko ka faɗi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba, ko ka aikata abin da bai ce ka aikata ba. Wannan yana daga cikin yaudarar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ka aikata abin da bai karantar da kai shi ba. Idan kun kai wannan, to babu shakka kun yaudare amanar da a tsakaninku da Allah. Ya halicce ka don ka bauta mishi, kuma ya turo wanda za ka yi koyi da shi a wurin ibadar da ya ce da yake so. Bayan ya halicce ka, kaga ya halicce ka, sannan yana da amana gare ka na ka bauta mai shi shi kaɗai. Duk yanda wata buƙata ta same ka, komi tsanani, komi rashin daɗinta, bai ce ka juya zuwa ga wani ga neman agaji akan wannan amana, akan wannan lulluta ka ba. Amana ta tsakaninka da shi, ka neme shi agaji, ko ka neme shi taimako, ko ka neme shi waraka, ko ka neme shi biyan bukatocin da agare ka tsakaninka da shi, shi Allah subhanahu wata'ala. Ashe idan ka samu kanka cikin wani tashin hankali, ko wani ruɗu, ko na kare kasuwanci, ko na neman mulki, ko na mide, ko menene ne wanda ya shafi ibada, domin dukkan rayu ɗan adam ibada ce. To duk abin da ya same ka, ka juye wannan abin zuwa ga wani bawan Allah wanda shi bai mallaka maka ne komai, ballantana ya mallaka maka kai da ka zo buƙata gare shi, to ka yi juye da wannan amana ta Allah zuwa ga wancan. Allah ya ce wa takhunu amanatakum. Idan kun kai wannan, to koyo kun yaudari, kun ha'inci amanar da Allah aza muku. Wa antum ta'lamun, alhali kun san cewa Allah bai da buƙatar ka ɗauki haƙƙin wani, haƙƙi ne ka azama wani. Na daga cikin zalunci ƙwarai da gaske, haƙƙin Allah aikin shi ne ka ɗauka ka ɗora mu wani. Wannan zalunci ne ƙwarai da gaske. Wa alamu, ku sani ya ku bayan Allah, annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ce haƙiƙa dukiyar da Allah ya baka da 'ya'yan da Allah ya baka fitina ta a wurinka. Kai a garin a wurinka kai bawan Allah, da dukiyarka da 'ya'yanka fitina ta gare ka, kuma wadda ba ƙaramar fitina ba, matuƙar baka bi mataki na gyara ta ba. Innama amwalukum, dukiyoyin da Allah ya baku, ban Allah ya baka dukiya, dukiyar da Allah ya baka amana ta zuwa gare ka. Abu na farko amanat, a tashin alkiyama Allah zai tambaye ka tun daga naira, yaya aka yi kan nemi wa'annan kuɗin. Amana ta farko kenan, zai tambaye ka yaya ka biɗe su, sannan da kan neme su ta ina kuma ka sa su. Bayan ya baka su ka same su, zai tambaye ka to ina ka sa wa'annan kuɗin, ka sa su ga hanyar da ta dace, ka sa su ga hanyar da ya umurce ka ka aikata da su, don nashina ya baka, kuma amana ta tsakaninka da shi. Yanzu zai kalle ka, shin za ka riƙe amana ka sarrafa su inda ya ce ka sarrafa, ko kuwa za ka je ka taimaka ma shi ɗan a wajen raya bidiyo'i, wajen raya al'adodi waɗanda ba su yi daidai da sunna ba, ko kuwa za ka sarrafa su inda Allah ce ka sarrafa su. Zakar da Allah ya baka ta dukiya, shin adadin dukiyar da Allah ya baka za ka lissafa ta su zai daidai da zakar za ka ɗiba, ko ko za ka yaudari dukiyarka? Don Allah ya ce fitina ta gare ka, ko biliyan nawa ne ni sun ka kama, ko ko za ka yaudari Allah ka ɗebe wani abu daga ciki ka ba da zakka ka aje wani abu. Wannan yana daga cikin yaudara, wanda amana ta Allah ya baka ta dukiyar, ka tsare ta, ka sarrafa ta inda ya ce ka sarrafa ta. To idan ka sarrafa ta ba inda ya ce ka sarrafa ta ba, wannan ka ci amana kuma ka yi yaudara. Haka 'ya'yan da Allah ya baka amana ta gare ka ya kai bawan Allah. Iyan da Allah ya baka da ya ce fitina ta gare ka, tabbat fitina ta gare ka, in baka kula da su a nan duniya ba, in baka aza su ga hanya ta kirki ba, in baka tarbiyyantar da su ba, in baka karantar da su ba, to za su zama fitina ranar alkiyama a gare ka. Ranar da ɗa bai saka ma mahaifi ne da komi, haka ma mahaifin kowa ta kai ne ke ran nan. To ran nan kuma baka sha ba, sai an tambaye ka akan amanar da Allah ya baka ta matanka da 'ya'yanka da wayanda suke a ƙarƙashinka. Allah ya ce dukansu wannan fitina ne a gare mu, amma a wurin Allah ajarun azim, wata irin ladata mai girma. Yaya za a yi a samu ladar ta sarrafa wa'annan dukiyarka da 'ya'yanka, ta sarrafa su inda Allah ya ce ka sarrafa su?
Wannan za su zamo lada gare ka. Duke da Allah ya baka, musulunci ya yi tinƙaho da ita, ya yi alfahari da ita. Dukiyarka ta zama dukiyar irin na Usman bin Affan. Tun manzo Allah lokacin da ya ce wa man yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu ad'afan kathira, da sauri zai basuwa. Kuma dukiya haka ta tafi, haka ta ƙare a musuluncin, ta sanadin dukiyoyinsu da imaninsu da jajircewa akan musuluncin, musulunci ya kawo gare mu. Ba nan ta sarrafa dukiyar ba, ya ba da dukiya a je a ɗaga kalmar Allah, a tunkari makiya addini, a tunkari kafirai da dukiyar sai na Usman bin Affan. To kai dukiyar da Allah ya baka, shin ka ba da ita an raya musuluncin, ko ko buƙata ka kai musuluncin ya kashe ya mutu? Allah ta'ala ya gafarta mana. Idan ka sarrafa dukiyarka da 'ya'yanka ka tarbiyyantar da su, za su zamo a wurin Allah za ka samu lada mai girma, ita ce aljanna. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala yake jarabta bayi ne da amana don me? Domin ya bambanta masu riko da amana kuma ya bambanta masu walakantar da amana. Kaga duk abin da Allah ya baka zai jarabce ka ne. Domin hukuma ɓangaren dukiya jaraba ce, ɓangaren ‘ya'ya jaraba ce, talaucin da Allah ya ɗora maka jaraba ce, rashin lahiyar da Allah ya ɗora maka dukansu jaraba ce. Shin za ka hankuri ka jajirce ka mai da duk wannan al'amari zuwa ga Allah? To Allah ya ce zai jarabci bayi ne. Allahu yabtali bi hadhihi al-amana ibada la yamid al-muhafazatu alaiha min ad-dayy laha. Zai jarabci bayi ne ya san su wane ne suka kiyaye da wannan amana, kuma su wane ne suka wulaƙantar da ita, suka yi baya da ita, suka yi banza da ita. Ya ku bayan Allah, babu shakka amana dai siffofi ta ta annabawa, kuma siffofi ta ta mutanen kirki magabata sun ɗauki wannan siffa da Allah ya ɗora masu na amana. Siffofi ta ta annabawa da mutanen kirki da kuma manzo sallallahu alaihi wasallama shugaban annabawa, cikamakin manzanni gaba ɗaya, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda kasancewa amana ga manzo sallallahu alaihi wasallam, yalqabu bil amin, aka mai laƙabi da Muhammadul Amin. Siffata ta aminci kenan, saboda amincin shi babu yaudara, babu ha'inci, babu cijewa, babu rashin yafewa. Komi zai yafe, zai gafarta, zai riƙe amana, zai cika alƙawali. Siffar manzo sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabe shi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana akan ɗabi'u masu kyau. Kaga amana siffata ta ɗabi'o'in kirki, siffata ta mutane masu halaye kirki. Amana tana daga cikin siffofi na ɗabi'u na kirki wanda Allah zai yabe bawa ne da su matuƙar yayi amfani da su. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam laƙabi da Muhammadul Amin qabla bi'ithatihi, tun gabanin Allah bai turo shi manzo ba. Allah subhanahu wataala ke ba mu labarin ta anna qiyamul biha, ita tsayuwa da amana, wato wata siffata ta mu'mine wa'inda Allah yake yaban su da ita, ko kuma Allah yayyabe su da ita amana akan bayan shi mu'minai masu samun babban rabo ranar alkiyama. Bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun. Allah ce tabbata haƙiƙa mu'minai sun samu babban rabo, mu'minai sun rabbanta, sun samu babban rabo. Su wane ne to mu'minin? Allah ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, wa'inda suke idan suka je wurin sallah za su natsu, su tsaya, su fidda rayuwarsu ga dukkan al'amuran duniya. Duk abin da ya shafi duniya zuciyarsu ta kakkaɓe, ta fito daga can, ta dawo tsakaninta da ubangijinta. Domin lokacin da bawa yake sallah, a lokacin yana ganawa da ubangijin shi. Kan kenan mai ganawa da ubangijin shi bai kamata ya juya rayuwa ta ba, wani tunani ne na daban ya zo cikin rayuwar shi. To in muka dibi galibin sallolinmu a yanzu nan, za mu yi ajiya, Mu yi ta neman ta mu rasa, sai mun je wurin sallah shaiɗan zai nuna mana gata nan. Saboda mi? Saboda gafilan rafkanan mu, saboda hankalinmu yana ta an dai saba da sallah, su gaɓɓai sun saba da aikin, in sun haka wurin kaza sun san abin da za su yi. To siffa ta bayan Allah, lokacin da suka je suna sallah, suna cike da jin tsoron Allah, suna sallah cewa in azzuhurta ɗammanin su ba za su kai sallar la'asar ba, Allah zai amsa rayuwarsu. Haka suke tunanin duk lokacin da suka je wurin sallah za su ɗauki wannan sallah ita ce ta ƙarshe a rayuwarsu ta duniya. Ka kenan za a samu natsuwa da kwanciyar hankali da jin tsoron Allah a cikin wannan sallah ɗin. Sannan kun bayan nan, wallazina hum li amanatihim, wallazina hum li amanatihim ra'un. Wai niki amana tsakaninsu da mutane za su kiyayewa. Shugawa kake, amana tsakaninka da bayin Allah da kake shugabanci akwai amana a kanka. Kansila kake, amana da a tsakaninka da waɗanda kake wakilta akwai amana a kanka. Ciyaman, amana da a tsakaninka da waɗanda kake shugabanci a wannan local government akwai amana da Allah ya ɗora maka a kanka. Gwamna kake, amanan da Allah ya ɗora ma ta bayin Allah, haƙƙinsu da kare dukiyarsu da lahiyarsu da mutuncinsu da addininsu, amana ce Allah ya danka mata su, kuma Allah zai tsare ka gaban shi ya tambaye ka wannan amana. Ba abin da zai tsirita da kowane shugaba, kowane iri ne, ba abin da zai tsiritar shi ranar alkiyama sai Allah ya kuɓutar, sai amana ta kuɓutar da shi, babu haƙƙoƙin kowa akan shi. Wannan zai samu tsira. Komai sallaka, in dai kana yaudara, kana cin amana, haƙƙin mutane a baka ka danne, a baka ka haƙƙin mutane ka hana musu, ko ka ba wasu ka hana musu, haƙƙin jama'a ka juya kai wani wuri, abinci a baka na mutane ka sarrafa shi wani wuri, dukkan yaudara ta. Yaro tsakaninka da mai gida kana kasuwanci, dukiyar da Allah ya sanya ma kana kula da ita, amana ta tsakaninka da mai gida, Allah zai tambaye ka. Haka ma ɗan ga aiki tsakaninka da mai aiki kun yi jinga, amana ta Allah zai taimake ka. Dukkan wannan amanoni ne, kuma sai Allah ya tsare bawa ne a gaba ne ya tambaye shi wannan amana. Shine Allah ya sifa su wallazina hum li amanatihim ra'un, wanda suke ga mana amanonin da Allah ya dora musu sun tsare sun kiyaye gwargwadon ikon su. Ya ku bayan Allah, innal amana, lalle amana azimatun, abuta mai girma, walaysa hunaka ahadun, babu wani mutum guda, laysa amanatun, babu amana gare shi, babu wani mutum wanda kace babu amana kowa gare shi. A'a, in ya kuɓuta daga wannan amana ta mutane, to bai kuɓuta ba daga amanar da Allah ya tsare mishi, dan bai bashi ta gaba ɗaya 100% a tsakanin shi da Allah ba, sai dai can abin da ya rasa. Saboda ka ya ku bayan Allah, mu tsara amanonin da Allah ya ɗora muna. Mu dibi yanda yaudara ta yi yawa, ka gaban Allah zai je wurin wani ya amshi kuɗi akan matsayin rance, saboda da ya zo da niyyar yaudara, abin ko ina ba zuwa. Ya ɗauki kasuwanci akwai yaudara, sai yaudara, sai suwa yaudara. Duk wannan amana ce Allah ya ɗora mana. Ka ɗauko buhu mai kwano 40, ka zaga ka rage, yaudara ta kai, akwai amana tsakaninka da waɗanda za su sai ne. Zai sai matsayin kwano 40, ya zo ya ga kwano 37 ko 38. Wannan duk amanoni ya ku bayan Allah, mu yi haƙuri mu kiyaye amanonin da Allah ya ɗora mana. Na'am, ya ku bayan Allah, wa qala Imam Sadiq radiyallahu anhu, Imam Sadiq ya ce, la tanzuru ila tuli ruku'i rajuli, kar ka dibi mutum ya tsaya ya yi dogon ruku'i a wurin sallah, ko ya tsaya ya yi dogon sujada don jin tsoron Allah. To ba nan take ba. Me za ka kula da shi? Akwai gaskiya a cikin lamari ne? Akwai gaskiya akwai cikin kasuwancin shi? Akwai gaskiya a cikin mu'amalar shi? Akwai gaskiya a dukkan abin da zai faɗa? Akwai amana a ma'aikata tai wa'inda yake wakilta? Akwai amana ko akwai yaudara? Akwai amana a kasuwanci? Wa'innan su ne babban al'amari daga cikin al'amuran addinin musulunci.
Yace walakin unzur ila sulqil hadis, ku yi dubi zuwa ga shin yana tsar gaskiya, wa ada'il amanati, kuma yana ba da amana. Amana ta biyu, auladi, ƴaƴanka da Allah ɗora maka, kamar da ya gabata cewa amana ta akan wuyanka Allah ɗora maka. Ƴaƴanka da Allah ya baka, to amana ta gare ka ta hanyar tarbiyyantar da su. Shin ɗiyan da Allah ya baka ka tarbiyyantar da su? Kana bincike akan halayyarsu, kana bincike akan al'amuransu, ko yaya? Sannan kuma kana bincike akan imaninsu. Allah subhanahu ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran, ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga fadawa cikin wata irin wuta. Ya za ka kare kanka da iyalanka daga fadawa wuta? Iyalanka dole ne ka tarbiyyantar da su, ka karantar da su, ka kula da karatunsu, ka kula da tarbiyyarsu. Imaninsu yana nan ko yana buƙatar gyara? Tarbiyyarsu tana nan ko tana buƙatar gyara? Bai yiwuwa ka saki 'ya'yanka sagan kamar titi, su ne shaye-shaye, su ne bige-bige, su ne ɓace-ɓace, babu tarbiyya sama da ƙasa. Rashin tarbiyya yana gabas, tarbiyya tana gabas, rashin tarbiyya tana yamma. Mu kalli yadda 'ya'yanmu yanzu suke, shaye-shaye yayi yawa, yaudara yayi yawa, sace-sace yayi yawa. Saboda me? Mun kasa tsayuwa a wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu yi ƙoƙarin iyakanmu, mu yi ƙoƙari iyaka abin da Allah ya ce mu yi. Mun san shirye suwa ta Allah ta mu roƙe shi ya shirye da mu gaba ɗaya da mu da su, su 'ya'yan namu. Allah ya ce wa hifzu iman, wa hifzu imanihim, kiya imanin su a halaƙin da ɗabi'un su. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku anda suka imani, ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunanku da iyalanku, matanka da Allah ya baka amana ta gare ka, ka karanta da su ibada, ka karanta da su haƙƙin Allah a kansu, ka karanta da su haƙƙin manzo Allah a kansu, ka karanta da su haƙƙin sahaba, ko kare ƙyale su kawai suna cikin gida babu sanin addini gaba da yamma. To amana ta wa'annan matan da Allah ya baka da 'ya'yanka, amana ta gare ka, ana baka su, to Allah ya baka amana, ya sama idanu kuma. Kar kuskura ka zo gaban Allah baka iya ƙoƙarin ka game da wannan amana ba. Sai Allah ya tambaye mu akan wa'annan amanoni na iyalan Allah ya dora mana. Saboda ya ku bayan Allah, wato mu ji tsoron Allah, mu aikata abin da Allah ya ce mu aikata gwargwadon iko. Hadisi ya zo cewa ma min abdin, babu wani bawa a duniya, yastarihi Allah, yastar'ihi Allah, Allah zai bashi kiyo. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya kuke, wa kullukum mas'ulu an ra'iyya, kuma dukkan ku sai Allah tambaye ku kiyon da Allah ya baku. To shine babu wani bawa a cikin duniya wanda Allah zai ba kiwo ya mutu ranar da zai mutu kuma yana yaudara ga wannan kiwon da Allah ba shi. ‘Ya'yanka ne, iyalinka ne, duke wasu ne, na ƙasa gare ka ne, kowane ne kai dai wanda Allah ba haƙoƙin wasu a kanka. To Allah si idan ka mutu ranar da ka mutu kana algushu, kana yaudara, kana bambanci, kana zalunci ga wannan kiyo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce illa harrama Allah alaihi aljanna, face Allah ya haramta ma shiga wannan aljanna. Mu kalli wannan ya ku bayan Allah, wa'annan suna sababba kenan bawa idan bai kiyaye ba shiga wata jahannama. Allah ta'ala ha kare mu. Haka umarni ya zo daga kiyaye amana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce fal yu'addi allazi amanatuhu, ku ba da amanar da Allah ya ba ku ta amanonin mutane, wal yattaqillaha, kuma ku jin tsoron Allah subhanahu wataala. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akhadha al-malan nas, duk wanda amshi dukiyar mutane, yuridu adaha, adaha Allahu anhu, wanda ya zo neman rance ga wani ko wani irin rance ne, idan ya zo da kyakkyawan niyyar zai mai suwa. Ramce ka zo za ka yi kasuwanci, ko a baka dukiya ka yi kasuwanci, ko a baka kuɗi ka yi kasuwanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ka zo da niyya mai kyau, cewa tabba a zuciyarka za ka mai da wa'annan abin na kasuwancin za ka bai sai tsakaninka da Allah.
Allah ce zai baka abin da zai zaka bai da wannan abu cikin salon Allah, babu matsala. Idan ka zo da niyya mai kyau, rance zuwa ga bawan Allah, ga mai kuɗi, ko a baka kaya ka sai suwa, in ka sai kasuwa za ka kawo babu yaudara, to Allah zai hore ma wannan kasuwanci yayi kyau ka mai kadda abin da an ka baka. Amma wa man akhadha yuridu itlafaha, wanda ya zo da mummunan niyya, akwai masu zabare mu zo in ba mun amsa ramce gare su, ba mu cin abin su, ba mu cin kayan su, tunda ba su ni adda ba, kaga babu niyya kware kenan. Da zuwa wani hakka, to ba niyya kware ka zo ba. To idan ka zo da wannan mummunan niyya, ka amshi kayan bayan Allah ko ramce ba da niyyar ka bai sa ba, to har abada ba za ka samu abin za ka biya wannan rancen ba, ba za ka biya ba. Saboda ka bayan Allah, duk abin za mu yi, mu kyautata niyoyin mu, mu kyautata niyoyin mu ga dukkan al'amuran mu na addini. Na'am, ya ku bayan Allah, tanazahu qulubakum min al-khiyana, ku tsarkake zukatunku daga yaudara, ku tsarkake zukatunku daga zalunci, ku tsarkake zukatunku daga cin amana, ku tsarkake zukatunku daga yaudarar bayan Allah a cikin ayyuka ko a cikin dukiyoyin mutane. Ku tsaraye akan amanon da Allah ɗora muku. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina li amanatihim, wa'inda suka gaba da amanoninsu, wa ahadihim, da alƙawulla na tsakaninsu da mutane, ra'un, suna kiyayewa. Wa'inda suke suna kiyayewa da amanonin da Allah ɗora musu da kuma alƙawulla suna kiyayewa. Yana daga cikin cewa wannan ita ce siffofi ta mumini da Allah ya ce allazina yadkhuluna janna, wa'inda za su shiga aljanna, su ne ula'ika fi jannatil mukramun, masu riƙe amanoni da cika alƙawali da jin tsoron Allah a cikin sallah, da jin tsoron Allah a duk inda sun ka samu kansu, da cika alƙawali. Allah ce su ne masu shiga aljanna mai girma, abin girmamawa. Su wane ne? Ula'ika hum, su ne wa'annan warithuna, masu gado. Ni sun ka gada? Alladhina yarithuna alfirdausa, wa'inda sun gadi aljanna firdausi. Masu ni masu wa'innan siffofin. Bayan nan kuma Allah ya ce hum, su, fiha khalidun, suna masu kaddar dawama a cikin wannan jannatar firdaus. Allah ka sa muna ciki. Saboda haka bayan Allah, wato yaudara da rashin amana ta yi yawa. Mu tsarkake zukatunmu daga zalunta ƴan uwanmu, mu tsarkake zukatunmu daga cin amana ƴan uwanmu, mu tsarkake zukatunmu daga yaudarar addinin Allah aiko mu akan shi, da addinin da Allah ya halicce mu akan shi. Haƙƙin Allah gwargwaron iko mu, mu ba shi haƙƙin shi. Haƙƙoƙin bayan Allah da rataye gare mu na kowane irin haƙƙi ne, ya kai bayan Allah, kar ka kuskura ka mutu face kana ma sauke haƙƙin bayan Allah zuwa gare ka. Idan ka kuskura ka mutu ga haƙƙoƙin Allah baya gare ka, to sai wanda Allah yi. Allah ta'ala ka gafarta mana. Ubangiji Allah ka tsarkake zukatunmu, Allah ka tsarkake zukatunmu daga yaudara da cin amana da zalunci. Allah ka tabbatar da dogadogan mu a ƙarƙashin wannan addini naka. Allah muna roƙo gare ka, biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mai buƙatocin shi na alkhairi. Wanda ke da tashiri, Allah ka musanya ta kamar ita alkhairi. Allah ka tufa mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙon ka ba mu ruwa masu albarka. Allah muna roƙon ka kasuwanci da talauci da yunwa, Allah sun dame mu, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka buɗe kofofin kasuwanci sama da ƙasa. Allah ka yabi mana akan kasuwanci. Yan kasuwa Allah an yi kwana, Allah ka buɗe kasuwanci. Allah ka buɗe kofofin kasuwanci don girmanka da ikonka da bawayarka. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanci hankali a cikin wannan ƙasashe namu. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanci hankali a cikin wannan ƙasashe namu. Ya Allah duk wanda yake son ya ga wannan ƙasashen sun barkace sun lalace, Allah ka yi mana maganin shi. Allah duk wanda bai son zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da tashi hankali bai buƙata, Allah ka yi mana maganin shi. Allah duk wanda bai son wannan ƙasa tamu ta Najeriya ta zamana lafiya kullum cikin kashe-kashe da ɗoke-ɗoke, duk wanda bai so komai girman shi komai muƙamin shi, Allah ka san shi ba mu san shi ba. Allah kai kake riƙe da rayuwarsa, abincin shi ga hannunka yake, komai kujera te komai rawani ne, in dai bai buƙatar zama lafiya a wannan ƙasa tamu, Ubangiji Allah kai mana maganin shi. An yi manya-manya su Fir'auna, su Hamana da sauransu, Allah ka yi maganin su. Allah shi ma wa'annan ba su baye ka ba, Allah kai mana maganin su. Allah ka taimake mu da alkhairinka. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka sa lafiya ta amfani mu a wurin ɗabbaka addini.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.